Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 29 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Masu gyara ɓangaren ne suka zo, amma ɗakin Manal a rufe yake, sai inda yake a buɗe suka gyara. Bacci suke sosai, sai wurin 11 suka tashi. Wanka da brush kowannen su yayi, ya maida kayan dogarawansa. Manal tana zaune a gaban miro tana shiryawa. Zuwa yayi ta bayanta yana kallon ta ta cikin madubi, suna sakarwa junansu murmushi. Can ta kalle shi ta ce, "Please kai sauri ka tafi, kara zuwa kama mu komai ya kwaɓe mana. Ka zauna kana kallo na. Ka yi haƙuri, idan na gano ɓangaren ka ni ma zan yi shigar ma'aikata na zuwa ɓoye." Fuzail shagwaɓe fuska ya fara, wai ba zai tafi ba. Manal miƙewa ta tare da sa hijab ta buɗe ƙofar a hankali ta duba falon da sauran wuraren, ba kowa, sun tafi karɓar karin safe. Da sauri ta faɗa wa Fuzail babu kowa. Ya ce, "Ai na sani saboda lokacin karyawa su yayi. To je ka." Ba dan ya so ba yana tafiya yana kallon Manal, a haka ya buɗe ƙofar kamar ba zai tafi ba tana ɗaga mishi hannu. Yana fitowa daga ɓangaren ya sha uban naɗi. Kawai idonsa ake gani da gemunsa. Ganin dogarai da mata kuyangi ta ko'ina suna sintiri, masu aiki suna ta faman kaiwa da komowa. Gidan sarki ko'ina sai sheƙi yake yi saboda an gyara. Wani dogari ne Isa ya ce, "Kaga kamar sarkin gida na ɓangaren Hajiya Babba." Wani mai suna Sale ya ce, "Ai ni ma na ga yadda yake uban sauri kamar zai kifa. Kamar zai kifa don Allah. Sai dai sarkin gida na Hajiya Babba ai kamar bai kai wannan ba." Nan take Sale ya kwala masa kira yana, "Na Dabo, kai na Dabo, saurin me kake yi haka ne?" Fuzail ya kamar shi ne na Daban ya ɗago hannu tare da furta, "Saƙon ta Brazil, wai Ummi da yake ta Brazil ake ce mata. To dogarai sai dai su ce ta Brazil, ba sa faɗan sunanta." Isa yana dariya ce, "Wallahi na Dabo ne, na san wannan saurin sai shi." Ya sake cewa da ƙarfi, "Na Dabo shegen gora ɗan iska. Ai ko hannunka baka miƙo mana mun gaisa ba, kuma ai zan gane ka." Fuzail kai ya girgiza ransa ya ce, "Ana ja mun zagi wallahi, wannan duk laifin Ummi ne." Ya wuce falo-falo har ɓangaren sa. Allah ya sa ɓangaren sa baya barin ma'aikata a ciki suna masa aiki. Suna masa aiki za su tafi, kuma ba sosai yake sa su aiki ba. Yana murna ya shigo, yana ruwa tasha, ya shiga falon, sai ko ya ga Ummi tana kallo, tana tattara wasu takardu. Ɗago kai ta yi saboda mulki da ji da kai. ‘Yan aiki ko kallo ba sa samu daga wajenta. Hakan ya sa ko kallon Fuzail ba ta tsaya yi ba, ta ce, "Dalla fita daga nan. Fuzail bai sanar muku kar ku sake shigowa ɓangaren shi ba, baya so, me yasa ba kwa ji ne? Dole ne sai kun masa aiki, aikin banza kawai da ke kai, komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Fita a nan kafin raina ya ɓaci." Ai Fuzail da sauri ya fice, dama abin da yake so kenan. Yana fita kuma Ummi ta fara baza hanci, jin wani shegen kamshi daga jikin dogarin. Kamshin kamar na ɗanta Fuzail. Fuzail ya yi nisa tuni saboda irin saurin da yake yi, ya nufi ɓangaren su Tanko. Bayan ya tura wa Amir text da cewa ya zo fa ya ɗauke shi, saboda ganin komai yana so ya kwaɓe mishi. Ba ƙaramin tafiya ya sha ba a gidan sarki kafin ya isa wajen su Tanko, kamar zai faɗi saboda nisa. Tun kafin ya ƙarasa Tanko ya fara, "Na Dabo, ashe zaka zo mana hira yau. Na Dabo sarkin sauri, Allahu akbar." Fuzail hannu ya ɗaga Tanko saboda na Dabon ma da suke kamanta shi da shi fari ne dogo ga saurin jaraba kamar zai tashi sama. Fuzail bai ƙarasa wajen su Tanko ba kar su tarfa shi. Amir ya zo da rantsatsiyar mota, Fuzail ya ɗauke shi suka fita. Tunda Fuzail ya shiga mota Amir yake ta dariya kamar cikinsa zai ciwo saboda yanda yake wa Fuzail dariya. Har sai da suka yi faɗa da Fuzail tukunne dai ne mai dariyar. Gidan hutawar suka wuce, a can Fuzail ya canja wata shadda ta alfarma faratas. Ya yi kyau sosai cikin shaddan. Ɓangaren Manal kuwa kayan da Fuzail ya zaɓa mata wani shegen yadi cikin na lefanta, ɗinkin doguwar riga ce 'yar gaske, wani ruwan zuma. Ta gama tsara 'yar kwalliyarta sama-sama, takalminta silba mai ɗan tudu. Haka mayafinta ma, sai wayarta a hannunta mai tsada da ya siya mata.
Wasu mayin turarruka ta shafa, tana cikin saka sarka a ɗan kunne, wasu ma'aikata suka shigo su biyu tare da durƙusawa a gabanta. Ranki ya daɗe, barka da asuba. Hajiya babba ta ce a yi miki iso zuwa ɗakin cin abinci inda iya family na mai martaba suke hallara. Allah ya bada yawan rai, gimbiya matar Yarima ɗan sarki. Manar bata saba da wannan ba. Ta ce su ya sunanku ne? Na ga jiya ma kun zo min. Ranki ya daɗe, mu biyu ne masu kula da ke, suna na Saude, wannan kuma Haulatu. Manar ta kalle su ‘'yan mata da su kyawawa, ta ce sannunku, amma ni ku daina yi min wannan durƙusan dan Allah. Baki suka buɗe suka ce ai ya zame mana wajibi ne, ba yanda za mu yi, mijinki ma haka baya so, sai dai ku yi haƙuri, haka tsarin yake. Manar ta ce shikenan, mu je. Saude tana gaba, Manal tana bin ta a baya, Haulatu ita ma tana tare da ita, wai kariya suke bata. Saboda Manal ba a ɗauke ta a komai ba, shi yasa aka bata bayi guda biyu kacal, bayan wasu nasu bayin ga su nan barkate. Kanta a ƙasa tana tafiya a hankali cikin ɓangaren na iyalan sarki. 'Yan gidan mata da maza suna ta wucewa ana kallon ta kamar watan azumi saboda kyawun Manal. Gashi ta yi kyau, ta yi shiga ta alfarma, babu raini. Ɓangaren ɗan ubansu suka shiga cikin wani kantamemen falo na alfarma. Sanyi da ƙamshi ne ke tashi, babu kujeru a ciki. Wani kafet ne mai tsadar gaske, ga abubuwan ado da wasu manyan fulawoyi. Ya sha adon golden. Manar ta hango iyalai, wasu manyan maza yayyen Fuzal da matansu da yaransu sun sha rawani. Ga nan wasu kuma matasa sun sha wanka, sai iyaye mata, ga 'yan mata nan 'yan ƙarya. Gefe Ummi ce tana jan carbi, sai hamma take, wai bata samu ta yi bacci jiya ba, ta sha kayan su irin na Larabawa. Gabaki ɗaya idon kowa akan Manal ya koma. Duk yanda suka kai da son ƙin kallonta, abin ya faskara. Duk Manal ta diriri ce, jikinta sai rawa yake, haka ta ɗan fuske. Hajiya babba uwar gida kuyanginta ta kalla da izza. Suka ce ta samu guri ta zauna. Hajiya babba ta baki dama. Manar ta samu a nitse ta zauna, sannan ta kalli mazan manyan yayin Fuzal ta ce ina kwanan ku. Barka da asuba ake cewa, cewar wata jakadiya. Manar ta ce barka da asuba, da fatan an tashi lafiya. Ko amsa ba su yi ba, sai jakadiya ce ta bada amsa, wai sun amsa. Manar a ranta ta ce tab, dole Fuzal ya tsani gidan sarautar nan wallahi. Dan ko ni wallahi bana so, kawai dai ya canja min gida a wata unguwar, ni wallahi ba zan iya ba. Kamar za ta yi kuka, kanta a ƙasa, su ma matan ta yi musu barka da asuba, su ma dai ba su amsa ba. Fuzal ne ya shigo da ƙamshinsa ya sha gayu, ko kallon inda Manar take bai yi ba, wajen Ummi ya wuce tare da zama kusa da ita. Ya nuna kamar bai san ma Manal tana gun ba. ‘Yan uwansa suna jin daɗin su, wai don kawai Manal ba jinin sarauta ba ce, duk sun tsane ta, su ma daɗi suka ji yanda Fuzail ya wani share ta. Ummi ta gaisar gaisuwar ta ma ta musamman. Fuzail ya harari Manal da ƙyar ta danne dariyar ta, shi ma haka. Ummi tsaki ta ja, bata amsa mata ba, kuma ta ce kar wasu kuyangi su yi mata shishigin amsawa. Abincin 'yan aiki suka zuba wa kowa abin da yake so. An zo kan Manar, Fuzail sai inkiya yake mata da ido, wai ta zaɓi irin nasa. Ummi saura kaɗan ta kama su, ta kalli Fuzail da sauri ya ɗaga kansa sama. Ya hau wani motsa baki kamar waƙa yake yi. Kowa a wajen da mamaki yake kallon Fuzail, shi da bai cika wata magana ba shine kuma da ɗan yin waƙa a hankali. Manal duk yanda ta kai ga son ta ci abincin kasa ta sabida yanda ido duk aka zuba mata shi. Amaryar sarki mai kallon gabas da ta kasa gani ta ce ke idan ba za ki ci ba ki tashi ki tafi. Kin samu majiya babba tana ƙaunar ki ta sa a kira ki, kin shigo cikin family zaki mana iya yi. Abinda ma bai dace ki shigo nan ba. Fuzal haushin amaryar sarki ya ji ya galla mata harara ido da ido. Amarya ta riƙe baki ta ce Fuzal, ni kake harara akan matarka? Jin asirinsu zai tono, da sauri ya ce ni kuma na harare ki akan wannan abin zan harare ki? Wai kun manta me na ce ne? Ummi tana cin abinci tana murmushi ta furta, ai wata rana son yana da wannan kallon, karki damu. Nesa ɗin shi ce. Ai kuwa Fuzal ya ce matsalar ido gare ni. Idan ciwon nan na ya motsa sai ne wata guda ina irin wannan kallon. Dariya kawai Fardan babban ɗan sarki ya mazan ma shiru suka yi kawai, amma ba su yarda da ƙaryar Fuzail ba.
Ai kuwa Fuzail duk ya bi ya takura amaryar sarki daga ta yi wa matarsa masifa, tana yin magana sai ya dinga gallawa amaryar sarki a rara, wai duk a ciwon idonsa ne. Manar tana ta kallon shi kamar ta yi dariya amma ba dama. Ɓata rai yayi ya kalli Manal fuska ba rama ya ce, ke miƙo min abincin nan naki ki zuba wanda kanki, amma baki saki ci irin abincin da zan ci ba. Ya ƙwace plate ɗin gaban Manal da tea ɗinta da kuma ya fara cinyewa. Ya ajiye nashi duk da ya ɗan ci ɗan kaɗan. Wai spoon ɗin da ya shiga bakinta yake so ya ci da shi saboda so. Cup ɗin ma setin inda ya ga jan bakinta ya kafa bakinsa nan ya ɗauka yana kaiwa baki. Manal ta sa hannu za ta janye na Fuzail da ya fasa ci, Ummi ta bige hannun nata. Dan ubanki bai isa ya taɓa, baki isa ki taɓa plate ɗin da ɗana ya taɓa ba. Wai ke ki jawo abincin mijinki ki ci ko? To ba za ki ci irin nasa ba. Ya karɓe naki shine dan rashin kunya za ki sake ɗaukar nashi da kuɗin ubanki a ciki. Jan ambaci uban Manal, babban ɗan sarki Fardan, cike da takama ya ɗaga hannu ya ce, ba ma son ana wannan a masarauta, ba za mu lamunci cin mutuncin wani ba. Ta zama surukar mu, ko ba komai kar a sake, ba ma so. Mukus suka yi saboda suna jin tsoron sa, babba ne gashi ba wasa, bai son kuma a wulaƙanta mutum ko kuyangi. Baya son a wulaƙanta inda yana wajen. Fardan mai jiran gado ya fi sarki adalci da sanin ya kamata. Manar tashi te za ta tafi jin za a fara zagar mata uba. Da sauri Hassan da Hussein suka miƙe, anti bari mu tawo miki da abincin can. ‘Yan matan su Fatima baki suka taɓe suna ciye-ciyen su, masu latsa waya suna yi. Hassan mai aiki ya bawa abincin Manal suka ɗaukar mata suka ranka ya ga baki ɗaya suka bi ta. Za su fita kenan Fuzail ya taso wai zai fita. Yana sani ya bangaje Manal, saura kaɗan ta faɗi fuska babu rahama. Manal ita ma ta sa takalminta tare da take mishi kafa ɗaya ta murza da ƙarfi. Ai kuwa ƙara ya ƙwalla yana ɗingishi ya kalli Manal suka haɗa ido. Da wayo ya mata magana da ido wai na ji zafi fa. Manal ma ta ce da ido ni ma mari na na rama. Ka manta marin da kai wani ni ma na ji zafi. A hankali kuma sai ta rusuna idanuwanta alamun tana bashi haƙuri. Ummi ce ta taso fu tare da ɗaga hannu za ta mari Manal. Da sauri Fuzail ya riƙe hannun Ummi tare da furta ƙyale ta, zan yi maganin ta yau sai ta san da Fuzail take yi. Ta yi da ɗan halak. Dukkan iyalan sarki da masu aiki baki suka buɗe yanda Manal ta samu fawa har da dukan ɗan masu gida. Shikenan Ummi ta furta ka tabbatar ka ɗauki mataki a kanta. Ba za a lamunci wannan abin ta zo tana raina mu ba. Fatima da Ni'ima tare da su Najatu suka ce yayin namu zaki taka lalle wuyanki ya isa yanka. Wallahi sai mun sa ku yangi sun yi maganin ki. Mana ta kan Ni'ima da ta yi magana ta ce da Allah kalle ki, ai bakin naki ne ku yangar. Ai ke da kuyangin ma kika dace. Wallahi si a kuyanga ya dace ki zo ba a sarauta ba. Matan sarki suka buɗe baki Manar ta ce ku yara ne ni antunku ce, daga yau wallahi ku san maganar da za ku faɗa min, ba zan ɗauki raini ba, ba ruwana da sarautar ku sai in ci mutuncin ku, ni ba komai ba ne a wajena. Idan manya za su yi min na ƙyale su to su za su iya min tunda iyayena ne, zan ɗauki haƙuri, amma kukan na fi ƙarfin ku. Shiru kowa ya ana mamakin amarya daga zuwa jiya. Ummi murmushin takaici ta ce na san daga gidan da kika fito, abin da ya fi haka zaki aikata. Fuzail ya kalli Manar tare da kyafta mata ido, wai ta burge shi. A fili kuma ya ɓata rai tare da murɗewa Manal hannu, kuma ta ji zafi. Ya ce dangin nawa zaki ci wa mutunci tun yanzu, tun ba a je ko ina ba. A hankali yanda ba za a ji ba ya furta ki yi haƙuri don Allah, na san kin ji zafi ba zan sake ba. Kuma yana ƙara murɗe hannun nata, bai saki ba. Manar ta samu kafarta ta daki ƙaurinsa da zafi ita ma ba shirya sake ta, ta fice da sauri. Hajiya babba ta ce tab wannan amarya yar ce kenan ba za ta ƙyale kowa a gidan nan ba. Ummi ta ce kayi daidai, ya ce Ummi mu je ɓangaren ki na huta mu yi hira. Dan baki san ma abin da zan mata ba ne nan gaba, idan muka haɗu da ita sai ta raina kanta. Wata rana za ki ji labarin na ɓaɓɓalla ta a gidan nan ne idan na ci gaba da biye mata, shi yasa yanzu na ƙyale ta. A waya kuma Fuzail test ya tura na ban haƙuri ya tura Manal, ita ma ta bashi hakurin irin dukan da ta yi mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.